أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala na Western Nigeria, ina muku gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, wannan unguwa Sabo Ibadan a cikin jihar Oyo, a nan babban ƙasa ta mu Najeriya. Ina addu'a wannan haɗuwa Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa. Yanzu babban sakatare janar Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya sauka daga kan wannan mimbari, ya yi mana tunasarwa, aka yi mana cajin imanin mu ƙara sanin cewa wannan shine aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma babban abin da ya shigo da mu nan jihar Oyo ba don komai ba sai don taro tare da 'yan uwanmu Ahlus Sunna wal Jama'a da suke rayuwa a wannan yanki na ƙasan Yarobawa. Muna da ƙungiyoyi da suka haɗu suka ce su ne Federation of Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina son gaya mu irin wannan wa'azi da aka yi yanzu shine aƙidan ƴan uwanmu Ahlus Sunna Yarobawa. Su ma sun san irin bidiyoyi da abubuwa da ake fama da shi a lardinsu. Don haka ba za mu iya wannan aiki mu kaɗai ba, sai mun haɗu. Abin da Allah yake so kenan, a isar da irin wannan saƙo. Shi yasa ma taron da aka yi yau, babban jagorar taron gaba ɗaya abubuwa ne da ke magana akan tauhidi, domin topic ɗin tattaunawan shi ne 4F, F, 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 F. F na farko, faith, ma'ana imani. Na biyu, family, iyalinka. Na uku, finance, ƙarfinka na tattalin arziki. Na huɗu, future, menene zai haifar da gaba. F, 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 F. Masu ilimi ne suka tattauna. Don haka sai kenan duk maimakon mu koma mu tsaya mu kaɗai, to sai mun haɗu. Wannan aiki ne da Allah yake so. To amma menene a gaba? Shi ne imani. Kiyaye imaninka. Hafiz ala aqidatika fahiya anfasu ma tamliku. Ka kiyaye wannan aqida taka, ka tsaya a kanta, ita ce mafi tsadan abin da ka mallaka. Wallahi ku sani, irin wannan wa'azi da Malam Kabiru ya yi, mai ƙaunar ka shi zai maka wa'azi ya haska maka ka dawo hanyar Allah. Kar ku tsammani wa'azi ne na tashin hankali ko cin mutunci, wallahi ba haka. Ranar da wa'azin zai maka amfani shi ne sai ka koma zuwa ga Allah. Ran da za ka yi nadama, ina ma a ce na bi wa'azin nan da malaman sunna suke yi irin su Malam Kabir Gombe, shi ne idan aka ce maka to ga wa'azin ga ranar ta, kuma ka tafi akan aƙida ba ta Alƙur'ani da sunna ba, ka mutu akan aƙidan bauta wa wani Allah.
Subhanallah.
Har sai lokacin da Alƙur'ani ya ba mu labari a kodansu mutane, har sai lokacin da mutuwa ya zo musu, babu wanda zai mutu face sai ya yi nadama. In ka zo mutuwa sai ka yi nadama, you will regret. Ko kai mutumin kirki ne, sai ka ce ina ma in ƙara aiki.
In mutumin banza ne, ina ma ka ce ina ma in gyara, a lokacin kuma ba zai ba. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
Me zai faru?
كلا إنها كلمة هو قائلها
Me zai faru?
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Sai mutuwa ya zo wa ɗaya daga cikinsu, yana dab zai mutu. Yanzu ya gane cewa ya rayu kan bautan wani Allah, ya rayu yana bauta wa shehinsa, ya rayu yana bauta wa malaminsa, ya rayu ba Allah yake bauta ba. Yanzu ya ga alamar cewa ga mutuwa ta zo. Shi kafiri wanda ya bauta wa wani Allah, in ya zo mutuwa sai an rufe shi ƙofa, ihu yake, kuka yake, saboda mala'iku ba na rahama suke zuwa mishi ba. Wannan zai'ati gharqa.
والنازعات غرقا.
Sannan
والناشطات نشطا.
A sai kenan kaga kafirai in za a karɓi ransu da ƙarfi ake karɓa. Waye kafiri? Shine wanda ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa
Ko da mutum yana sallah, yana azumi, amma kuma ya kudurce a cikin zuciyarsa ba Allah yake bautawa ba, yana bautawa shi, ina amfanin sallah?
Wow.
Saboda haka sai kenan sai mutuwa ya zo wa ɗaya daga cikinsu, yana dab zai mutu, sai ka ji suna cewa ya Allah, a saurara mana, a mai da mu duniya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Kalla, wataƙila zan samu in gyara daga cikin abin da na yi na barna. Yanzu ya ga mutuwa. To akwai abin da Allah yake yi ranar da kake mutuwa, in ka ga mutuwa dab za ka mutu, sai ka ce ka tuba, Allah ba zai ka tuba ba. Allah ya sace tawbatu lil ladina
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Yaya? Sai Allah ya ce
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ce wala sat tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at, ba tuba su ya tabbatar zai mutu, sai Allah na tuba, ya Allah na tuba. Sai Allah ya ce a wannan rana za ka tuba? It's too late to cry when the head is cut off. Ba kuka kuma an sa kai. Saboda haka Allah ba zai karɓi tubanka ba a wannan rana da za ka mutu. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar. Waɗanda suka mutu suna kafirai, idza tabu fil akhirah, in suka tuba lahira, sai Allah ya ce ba nan ne wani tuba. Ke sa in mutu ya shiga cikin kabari aka binne shi, in ya daga hannu ya ce ya Allah na tuba, sai Allah ya ce a lokacin tuban ya wuce. Amma idan ƴaƴansa da zuriyarsa da masoya suka ce Allah ya gafarta mishi, sai Allah ya karɓa, saboda suna rayu. Kiran iyayenmu da ƴan uwanmu magabata mu ita musu addu'a. Ba mu shigo wannan masallaci ba sai da muka haura wurin iyalai na Alhaji Shahu, muka yi mishi addu'a, muka nema mishi gafara, muka sanya musu farin ciki a zuciyarsu saboda sun ga masoyan mahaifinsu. Mu ma muka ji daɗi saboda mun zo mun ga iyalan masoyin. A sai kenan kaga Allah Maɗaukakin sarki yakan karɓi duk laifin da kai in ka tuba kafin ka mutu, sai Allah ya gafarta maka. In ka mutu kana sabon Allah, ba yadda za a yi a yanke hukunci a kanka saboda sabon Allah kake, al'amarin ka sai a bar wa Allah. Amma idan ka mutu kana shirka da Allah, tun a nan duniya Allah ya ce mu yanke maka hukunci. Yanzu ba za mu yanke ma hukunci ba, ko da kana ce in yasi, Allah ka ne. Wataƙila Allah ya sa ka tuba don baka gane ba ne. Ka gane Inyasi ba Allah ba ne, Tijjani ba Allah ba ne, Abdulkadir ba Allah ba ne. Allah ya ce mu bauta masa shi kadai. Wa qala Allah la tattakhidhu ilaha
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين.
Ya yake?
إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Allah ya ce kar ku riki iyayen giji, alloli, abin bauta guda biyu. Kana bauta wa Allah, kana bauta wa wani. Allah ya fi kowa kishi. Allah maɗaukakin sarki yana kishin bayansa. Kai ma kana kishin abin da ka mallaka. Yanzu mun tashi wa'azi, daga nan an tashi na zaka koma gidanka. Ka fito wa'azi, kana shiga gidanka, za ka yi stepping in a ɗakin matanka, sai ka same ta kwanci da wani ƙato yana rungume da ita matarka. Me za ka yi? A da Allah, me za ka yi? Me ya yi maka? Shirka. Yanzu kai ka shiga tashin hankali saboda ka samu matanka rawa da aka zo ɗaura aure, kai kaɗai aka ɗaura. Ah, to yanzu kai ba ka son ka samu matarka tare da wani, amma kuma ka zaɓi ka sanya wa Allah kishiya da ya halicce ka shi kaɗai. Ya kamata ka gane cewa kai ma ba ka so, to ya za ka sanya wa Allah?
Gaskiya ne.
So Allah ba zai yafe wannan ba. Shi yasa ya turo manzanni. Menene purpose? Me ya dalilin aiko manzannin nan gaba ɗaya da aka yi ta karanta mana? Dukkanin su gaba ɗaya kalma ɗaya suka zo su yi wa'azi a kai dukkanin su. Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da Annabi Nuhu ya shekara 1000, shekara 50 ne babu wa'azi yake akan me? Tauhidi.
Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh.
Kowanne ya zo ya qaumi, ya qaumi, ya ku mutane na. Sai da Allah ya ce wala qad ba'athna.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce kowace al'umma mun tura da manzo. In manzon ya zo sai ya ce ku bauta wa Allah shi kadai, ku nisanci dagut. Duk wani Allah shi ne dagut. A sai kenan tauhidi shine babban abin da annabawa suka zo suka karanta. Duk wanda ya koma wa Allah babu tauhidi ya asara. Saboda haka ƙauna, soyayya kada ya sa ka wuce iyaka boda da Allah ya ce ka sanya ya sanya. Su 'yan bidiyan nan da muke kallo, ai soyayya ne ya ɗauke su har ma suka wuce gona da iri. Wani ma yana ganin cewa in dai zai je lahira a ce ga aljanna, in aljannan nan babu Shehu Barhama baya to.
Subhanallah.
Ba ku ji ba? In dai babu Barhama wani to baya so. To don Allah ya ku yan bidiya, da mu da ku, wa aka aiko mana?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Ai muna da littafi ko? Ne littafin mu?
Alqur'ani.
Kun yarda da Alqur'ani ko ba ku yarda ba? Sun yarda da Alqur'ani, mun yarda da Alqur'ani. To in mun yarda da Alqur'ani, ana ramma Alqur'ani Allah madaukakin sarki ya aiko mana wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce ba mu aiko ka ba fa zuwa ga duniya baki ɗaya. Yanzu Malam Kabiru ya sauka, ya ta karanto mana annabawa, ana kiran sunansu, ana kiran sunansu, ana kiran sunansu. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda kunyarsa da Allah yake ji, sai bai an kira ma sunan shi. In ka samu Alqur'ani mai girma, duk Alqur'ani inda Allah ya ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai tsaye bai wuce wurare da guda huɗu ba. Shi ma ba Allah yana magana da shi ba ne.
Na'am.
Allah yana ba da labari.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Haka yake rama.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
To sai na ƙarshen.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم.
Sannan mai Allah zai musu?
كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
To aya na ƙarshe wanda ke kira
محمد
Rasulullah. Ku ga ayoyin da suna. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وآمنوا بما نزل على محمد. Saboda haka kaga Allah madaukakin sarki ya kira sunan Annabi Muhammad, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana ba mu labari. Karshe sai ce Muhammadu Rasulullah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma yanzu in Allah zai magana da shi kai tsaye sai ce ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. إن الله كان عليما حكيما.
Kuma ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Ku duba ku ga yadda Allah ke girmama manzon Allah. Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, ya kai annabi, ya kai annabi. Ku duba ku gani, wani ne ya zo zai musulunta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya taso ya zo, hankalin manzon Allah na kan waɗansu mutane daban, manyan mutane da ke ƙoƙarin jan hankalinsu don su musulunta. Ga shi nan kuma shi ne mai musulunta, amma hankalin manzon Allah na kan manyan mutane, in sun musulunta za a samu ci gaba mai yawa. Amma don Allah ya nuna wa manzon Allah abin da ya ba daidai ba ne, bai zarge shi ba, bai yi kamar ba da shi ake magana ba. Sai Allah ce abasa wa tawalla.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
Sai Allah ce abasa wa tawalla, ya gimtsi fuska, ya dake, don da ya makaho ya zo mishi, kamar ba da shi ake ba. A sai kenan kaga girmamawa da Allah yake wa manzon Allah yana da yawa. Kai ba haka ba, rayuwar manzon Allah sai da Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah. Me Allah ya ce?
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
La'amruka, ina rantsuwa da rayuwar kai baka yi sai rantse da rayuwar manzon Allah. In za ka rantse sai ka rantse da me? Da Allah. Amma shi Allah yana iya rantsuwa da komai. Man kana halifan falyahlif billah. Dole a yi ta karantar da mu yadda ake ƙaunar manzon Allah, yadda ake son manzon Allah, ira da abincin Allah su tabbata gare shi. Sannan a gwada mana illan wa'annan yan bidiya da suka kama shehinai suna bauta musu, sun wuce ba su ƙauna, sun kai mai da su matsayin Allah. Ko ji baitoci da sakatare sai an rasa yaushe yake hada ce wannan baitoci, sai ya kama ba da tauraro gani kama yana bacci a sai yana ci. Saboda haka sai kenan kaga irin wayannan kwamaci hala da ake yi, Allah madaukakin sarki ya cewa ana irin wannan, sannan mun shi ba sai yi ba. To shi yasa ya ku ɗan bid'a da kuke bautan wani Allah, ku ji tsoron Allah tun kafin lokaci ya kure. Wallahi duk mutumin da ya damfare ka dukiya, ya yi maka 419 na kuɗi, ya cuce ka ba, Amma wanda ya ma damfaran imani ya cuce ka, ya yi maka babban asara, cuta na har abada. Kuma ran da ka gane babu amfani, sai ku tsine wa juna cutar jahannama. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Shikenan, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari in waɗannan abokan juna za su yi tir da junansu. Yawma tuqallabu wujuhum.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Sai me?
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Da za a musu?
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Kaga iyaka ƙarshen abin da za ka musu kenan. Rabbana atihim dhifayn min al'azab wa anhum la'an kabira. Ya Allah, ka ba su double na azaba. Kirewa mai girma, domin sun halakar da mu a duniya, sun raba mu da imani, sun haɗa mu da bautarsu. Amma to duka ku kuna cikin azaba. Allah ya kiyashe mu. Amma wanda ya cuce ka kuɗi, ya zo da jininka, ya zage ka, ya ci mutuncinka, annabi ya gaya mana me za a yi ran tashin kiyama. Sai da manzo Allah ya faɗa a majalisarsa wa sahabbansa, atadruna manil muflis? Kun san wane ne fallashashe? Sahabbai suka ce, ya rasulullah, al muflisu fina man la dirham lahu wala mata. Fallashashen cikin mu wanda bai da kuɗi, bai da dirhami, bai da naira, bai da dala, bai da kaza. Sai annabi ya ce, a'a, wannan ba shine asirin sai tono ba. Wanda zai zo ran tashin kiyama, sallah yayi kyau, azumi yayi kyau, zakka yayi kyau, sauran ayyuka sun yi kyau, amma wa ya'ti qad qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha. A samu ya zagi wani, shine kullum a social media bai da aiki sai cin mutuncin mutane, ya zage su, ya musu sharri, ya bata su. In wannan ya zo wucewa ya zage shi, ya zub da jinin wannan, haɗa kai da shi a je a yi ta'addanci, ya ci dukiyar wani. A ranar tashin kiyama rana ne da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Yaya? To duk wanda ya zo ran tashin kiyama in bai zo da zuciya kubutacciya ba, ya shiga uku. To sai a samu ya zo da sallah da azumi da zakka, amma ya cuci ne, ya ci dukiyar ne, ya zo da jinin ne, ya yi ne, ya zagi ne. Sai a ɗauki ladan ya zo da shi ana rabawa waɗanda ya cuci su a duniya, a biyawa ne, a biyawa ne. Sai a raba ladan sallah da azumi da zakka duk an rabar. Sai waɗansu masu bin bashi su ce, ya Allah, muna bin sa bashi. Sai a ce, wannan bawan Allah, tunda kuna bin sa bashi kuma ladan an rabar, ba ladan da zai biya, to ku kuna da zunubi. Sai a ɗebo zunubin su a zuba mishi, a zuba mishi. Ya zo da aikin lada amma ya tashi da zunubi. Daga nan sai a jefa shi a cikin wutar jahannama. Amma in ya zo da imani bai shirka wa Allah ba, akwai ran da zai. Amma idan ya tafi da shirka bayan an mishi wannan punishment, in ya shiga gaba ɗaya har abada, domin innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Na'am. Saboda haka duk wanda ya shirka da Allah an haramta mishi shiga aljanna. Dan kuma musulmai, kar ku yarda ku shirka da Allah. Duk mutumin da ya cuce ku, ku shi da Allah. Ya ku yan bidiya, ku ji tsoron ran da za ku koma wa Allah madaukakin sarki halin kuna ɗauke da wani Allah a zuciyarku, shi kuke bautawa ko kuma hatsari ne babba. Me zuwa kabari, kabarin nan ko kabarin annabi ne, ba a zuwa kabari a yau. Wata rana je wani ƙasa ta Pakistan, kullum nakan kawo wannan kissa da ya tara min hankali.
Na je Islamabad, muka tashi daga Islamabad za mu je Lahore, a wani gari kan hanya Gujranwala, ba na mantawa. Direba muna tafiya sai daga dunduzon mata. Kasan Pakistan kashi 100 ko 95 ko ma fiye da haka duk musulmi. Amma sai ga wasu mata mai yawa, masu yawa. Na ce wa direba, wannan taro mai ake? Sai ce wannan wuri wani waliyi ne, duk matar da bata haihu ba in ta je wurinsa yana cikin kabari, in ta roƙe shi sai ba da ɗa ɗaya ko biyu ko uku. Na ce zuwa waliyin nan shi ke ba da haihuwa, ba Allah ba. To sai hankalin sai tashi, ya gane cewa wannan ya gama da Ahlus sunna. Sai ta aka san waliyai ma suna da tasiri. Na ce duk tasirinsu Allah bai ba su matsayin su ba da haihuwa. Shi waliyi yakan samu karama tare da shi, amma baya tinkaho da karama ya ce zan ko kaza. Mu'jiza ne ake tinkaho da shi. Miracle, ka ce zan yi kaza saboda kai annabi. Amma waliyin Allah, masoyin Allah yana nan yanzu a masallacin nan, saboda ɓoyewa da yake yi baya son ma kowa ya san shi, kowa ya gan shi. Yana nan inda zai zo ƙofar gidan mai martaba korarsa za a yi, amma ya fi kowa kusa da Allah. Irin wannan bayan Allah, manzo Allah ya ce law aqsama ala Allah la barra. Da zai rantsa da Allah, Allah ba zai bar shi ya kafara ba. Ya ce yanzu za a yi ruwan sama, kafin mu fita masallacin nan sai ga Allah ya sauka da ruwa, saboda Allah ya dubi zuciyarsa kuma ya ga tsoronsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba cewa yake ni ne zan muku kaza ba. Duk unguwa da kaga wani malami ya zo ya zauna, mata suna layi, ana kaiwa da kawowa, ana ce malamin nan na hangen kaza na kaza. To kuma yana hankali da irin wannan malami ba zai iya baka wani abu sai abin da Allah ya kaddara maka. Kada ka je wurin wani malami ka tambaye labarin abin da zai faru gobe. Abin da manzo Allah ya ce, duk wanda ya kama hanya zuwa wurin malamin boka to ya kafircewa alqur'ani. Man ata arrafa, duk mutumin da ya je wurin irin wannan yan boka, ko man ata kahinan fasalahu an shay'in faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dole mu kiyaye yau, kar mu ga zuwa wuraren da ake shirka da Allah, ana haɗa Allah da wani. Manzo Allah ya da abincin Allah tabbata gare shi, mutane kusan 9 ko 10 suka ziyara, yana gaisawa kowanne salamu alaikum ya gaisa da shi. Na goma sai ya shi da kambu ko laya ko daga, sai manzo Allah ya kama su yake gaisawa da shi. Sai aka ce ya Rasulullah, me yasa ba gaisa da shi ba? Yace inna alaihi tamam, tare da shi akwai tamima, yana da laya tare da shi. Inna alaihi tamimatan, don haka yana ɗauke da laya, ba zan gaisa da shi ba. Sai manzon Allah ta da Allah ta fata ƙarshe ya kame gabarin ainihin wato gaisawa da shi saboda yana ɗauke da mai laya. A sai kenan duk wani abu da zai ɗauke ka zuwa ga shirka ga Allah subhanahu wataala, dole ka kiyaye shi, ya zamanto babu ruwanka da wani sai dai dogaronka kawai ga Allah subhanahu wataala da neman yardarsa. Don haka ƙaunar manzon Allah, soyayya ga manzon Allah wajibi ne akan kowane musulmi. Wani bawan Allah ya shigo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce ya Rasulullah, mata sa'a, ya manzon Allah, yaushe za a tashin kiyama? Manzon Allah ya ce me ka tattala wa tashin kiyama? Sai ya Rasulullah, ban tattala mata komai ba mai yawa, yawan sallah da azumi ba shine ba, sai dai na yi tattalin ƙauna ga manzon Allah, ina son manzon Allah. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce to lalle kuwa almar'u ma man habba, duk wanda ke ƙaunar wani zai tashi da wanda ke ƙauna a yan kiyama. Ana kan Malik ce ranar ba mu yi farin ciki fiye da farin cikin kalmar da manzo Allah ya gaya wa wannan bawan Allah cewa kowane mutum zai tashi tare da masoyinsa. Ni ko ina son manzon Allah, in ji Anas, ina son Abubakar, ina son Umar, ko da aiki na bai kai aikin su, ina ƙaunar su. Yaya ake ƙaunar su? Soyayya da biyayya da da'a ga manzon Allah shi ne ka bi abin da annabi ya faɗa. Ina fata Ahlus sunna za ku ƙara tsayawa wurin biyayya da da'a da ƙaunar manzon Allah. Da aka ambaci manzon Allah ko shi salati, yawaita wa annabi salati. Allahumma.
Ce ta soyayyar manzon Allah. Da an ce ga hadisi abin da annabi yayi ko ya ta yi, wannan alama ce ta ƙauna ga manzon Allah tsara da cikin Allah tabbata da shi. Da kun zauna a wuri kun ji ana so ga manzon Allah, kar ku zauna a wuri, ku tashi sai inda ƙarfin ku ya kare. Ku tabbatar da cewa ba ku bari an ci mutuncin manzon Allah. Sannan daga ƙarshe ina ƙara kira ga gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya da sauran jihohi a Najeriya. Wajibi ne ku sa ido, kada ku bari ƙarƙashin jagorancin ku a samu fitina. Ahlus sunna suna da aƙidarsu na bin alƙur'ani da sunna, biyayya ga manzon Allah. Duk duniya kowa ya san ahlus sunna haka su. In Allah ya baka shugabanci, yi ƙoƙari ka gane menene aqidar ahlus sunna. Yan bid'a masu bin bid'a suna da irin aqidarsu na girmama shehinansu, na biyayya da da'a ga shehinansu. In ka zo kana jagoranci, ba za ka kore su ba, amma kasancewa ga irin aƙidarsu da tafiyarsu, ka yi wa kowa adalci. Amma idan aka samu wani magana da maganan zai haifar da sai an yi bincike, to hatta waɗanda suke cewa su 'yan bidi'a ne, ai sun yadda da alkur'ani kuma sun yadda da sunnan manzon Allah na gaskiya, hadisai na manzon Allah. To a dawo a dubi alkur'ani, a dubi sunna, a warware matsalar da ke tasowa. Shi yasa alkur'ani ya ce in musulmai sun samu rikici da damuwa, me za su yi, alarama?
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Ya yi lamari?
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Saboda haka Allah ya ce in kun samu saɓani, ni na ce ga yadda yake, kai ka ce a haka yake, to me za a yi? Farudduhu ila Allah war rasul. Kuma yarwa Allah, ina za a duba alqur'ani? Qur'ani zai warware mana matsalar. In ba a samu ba, a mai da shi zuwa ga manzon Allah ko sunnar manzon. Saboda haka irin wannan lamura da ya taso a Kano, zama za a yi a tattauna. Irin abin da aka yi na malaman Kano suka haɗu gaba ɗaya a lokacin qadiyar Abdul Jabbar, aka ce ya zo da hujjojin da dalilansa, aka tasar ma dukkan hujjar da ya kawo, aka nuna ba hujja ba ce. To wannan ma idan an ce ga abin da ma Allah ya yi, ai su wanda ake takaddamar da su sun san hadisai na manzon Allah da za a ce ga reference, a duba wuri kaza, ku zo a zauna, abin da ya faɗa yana cikin alkur'ani, yana sunna, sai a warware shi ta hanyar ilimi, ba turo zanga-zanga za a yi kan hanya ba. In aka yi haka kuma aka ce ba a saurare su ba, a saurari ɓangaren su ma ahlus sunna ba, to duk wanda ke jagoranci in yi irin wannan zai haifar wa kansa da matsaloli masu yawa. Saboda su ma ahlus sunna a jihar Kano su ma sun rubuta takarda da ƙorafi sun kai zuwa ga sakataren gwamnatin jihar Kano, suna neman a musu adalci da masu. Don haka yana fata da girma gwamnan jihar Kano zai amfani da damar da Allah ya bashi don warware wannan matsala cikin sauƙi, domin a samu mafita ga al'umma, zaman lafiya. Ba za ku ba, dole mu yaba wa jami'an tsaro, musamman da janar na DSS Mr. Tosa, ya yi rawar gani. Wannan qadiya ya taso har za a kai kotu, ya ce a al'amura ne na al'ummar musulmi aka samu rigima, a dawo da shi daraktar ɗinsa da ke Kano, a zauna a tattauna, a nemo kowane ɓangare, a samar da mafita, shi alheri. Wannan abin da ya yi ya cancanci a yawa shi. Ya sa kuka ga sake mai da lamuran, aka zauna aka so mu tattaunawa. Kuma alhamdulillah akwai majalisa ta maluma na jihar Kano wanda take ƙara kulawa da wannan lamura. Ina fata su ma za su yi abin da ya kamata na ci wannan cikin sauƙi. Kuma ina fata Allah madaukakin sarki zai ƙara shigo lamarin, ya zamanto an samu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Allah shi ƙara mana jagora. Mutanen Ibadan, Allah ya muku albarka. Ahlus sunna, ku zamanto wakilanmu zuwa isar da wannan sako ko ina, kuma ku yi haƙuri da makwabtanku.
In za ku isar da sako, ku isar da shi da hikima, banda musu, banda jayayya, banda faɗin maganganun da bai dace ba. Ku yi duk abin da za a yi don samar da zaman lafiya. An yi sabon sarki a Ibadan, Oluwan Ibadan ko Olubadan haka ake kira. Muna mishi fatan alkhairi. Allah ya albarka ga wannan sarauta, Allah ya bashi ikon yin adalci. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma duk inda muke muna addu'a, Allah ya mishi jagora, Allah ya bashi ikon ɗaukar matakai akan tattalin arziki da tsaro a Najeriya don a samu cikakken zaman lafiya. Allah ya bashi ikon yin adalci, Allah ya azurta shi da mutanen kirki managarta wanda za su ba da shawara. Kullum ku riƙa ba shugabannin ku addu'a, in sun yi niyan wani abu na saba wa Allah, dalilin addu'a ku sai Allah ya dawo da su kan hanya. Wannan shi ne aqidar Ahlus Sunna, a riga addu'o'i ga shugabanni. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah shi taimake mu. A madadin ƙungiyar mu ta ƙasa baki ɗaya da muka shigo nan, kuka karɓe mu, kuka saurare mu, muna muku godiya, muna muku fatan alkhairi. Muna godiya ga ƙungiyar Fasol da suka wannan gayyata, muna godiya ga shugabar Izala na jihar Oyo da kuma sauran shugabanni na jihohi daban-daban da suka zo don wannan taro. Muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله.
Allah ba zai rufa mana da addu'a, musamman akwai wasu jiya guda uku da ana so a tuna da su.
Allah muna roƙonka.
Akwai Tanko, a Alhaji Musa Mai Biyu da kuma Aiman Dubar da ake so kuma da aka su da suka asasa aiki wa masallacin da ana tuna da su yau, Allah zai kasu da su. Kuma ya koma ga Allah sa cikin ya wuce. Ya yi musu addu'a da sauran kwacin mu gaba ɗaya.
Allah ka kawo mana dukan alkhairi, ka kare mana dukan sharri, ka samu gama da duniya lafiya. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Laifin da muka yi maka ka jarrabe mu da halin da muke ciki, Allah mun tuba, ka yafe mana kuma ka yaye mana. Allah ka yi shugaban ƙasa jagora zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi. Allah ka yi wa shugabanmu jagora zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ka kare mana rayuwa da mutuncinsa. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka ji kan Alhaji Tanko Abubakar, Allah ka ji kan Alhaji Musa, Allah ka ji kan Alhaji Ayman, Allah ka kai haske cikin kaburburan su, Allah ka albarkaci bayan su, albarkar suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.